الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana wanda muke kyauta zato cewa insha Allah ita ce rana ta ƙarshe a cikin ranakun wannan daura mai albarka da muka ɗauki tsawon kusan fiye da mako 2 muna yi, a la'akari da inda muka faro da kuma inda muke yanzu. A yau kafin mayo dai tun jiya mun shigo cikin magana game da ijtihadi da kuma yanayinsa. Ala Isa, karanta mana na yau. Jiya mai magana game da al-ijtihad ko? Yawwa. Mun ka bayyana cewa shine na'am. Ba mu zo wajen ba. Aiwa, shartul mustafti. Shartul mustafti shine sharadi na al-mustafti ko? Shine muqallid kenan. Me neman fatawa. Nan za mu tashi.
Shurudul
mufti, aiwa. Mufti mun kai magana jiya.
Na'am.
Da sharuɗansa. Yawa, to wani ɗan gaba da yake mai haska shine da cikin sharuɗan mufti mun ce akwai wata gaba ce can gaba. Cikin sharuɗan shi akwai an yi kuna arifin bil lughal arabiyya. To akwai wani abin da ya tafarra'u yani min hadha an hadha shart. Jiya mun yi ishara shine al-ilmu bil qira'at. Dan shi ma gidan luga ne shi, ka gani luga ce, gidan luga ne shi al-ilmu bil qira'at. Ina ne abin zai bayyana? Dan wanda zai ce to me alaƙar fiqhu da luga? Bari mu ɗauko misali guda na qira'ar wa arjulikum, wa masahu bi ru'usikum wa arjulikum, da kuma wa arjulakum. A da bambancin luga ne musamman na hau anan. Kaga in karanta wa arjulakum sun kace wannan atafun ne ala fagsilu wujuhakum, wujuhakum sai zama tun atafa ala wujuhikum, to kenan yanzu dole ne a wanke me kafafu, kamar ya zama dole ne a wanke fuska, dole ne. In kuma an ce wa arjulikum sai zan akwai abin suke suna tabi'iyya na ban jima da baro biru usikum ba ko sai ga arjul, shi ma wannan sai ban dama in ce wa arjulikum. Masu wannan magana suna ganin kamar babu wani dogon tasiri na haɗa shafa kafa da kai, kawai tabi'iyya ce. An gane misali wannan kan misalin imala ta warshu ana yi ne tashilan misali galibi imala kubra ko sugura. To amma wasu sun gina hukunci na fiqhu kan warjulikum. Fiqhu bayananne shine almasu ala khuffain. An gane? Sai zaka kamar cikin wannan akwai mashru'iyyat almasu ala khuffain ko da ko an tariqil ishara ne. Kafin suna tabbatar da shi cewa ana shafa akan shi. To kaga nan san luga ta taka rawa wajen mai hukuncin mai fiqhu. Kuna fahimta wannan ko? Aiwa, to kusan wannan wani wata gaba ce ne sai in kawo yanzu. Na'am, ci gaba.
To, bismillahir rahmanir rahim. Shuruɗul mustafti.
Mustafti. Sharuɗan mustafti.
Wa min shuruɗil mustafti an yakuna min ahlil taqallidi.
Na'am.
Taqlidi.
Eh. Shurutul mustafti. Mustafti. Ya su daga cikin sharuɗan mustafti, mai wani ne mustafti shine mai tambaya. Mufti in ka cire Sin da ta, to sai baka mufti ko mufti, mustafti. Wannan sin da ta na nema ne, kamar sharuɗin mai neman fatawa kenan yanzu, mai tambaya ne kenan. Shine muqallidi, shi da an yakuna min ahli taqlid, dole ya zama ya daga cikin mutanen taqlidi kenan. Ba a kiran Imam Shafi'i bayan ya girma ya dawo kuma yana tambayar Imam Malik, dan me? Shi ma mujtahidi ne, shi ma mufti ne. To daga sharuɗa wannan na mustafti shine an yakuna min ahli taqlid, yani wanda bai iya tsotsar hukunci daga cikin hukunce hukunci, kuma bai iya tarjihi, bai iya ikhtiyarat tsakanin maganganu. Na'am.
Ya ce fa ya taqalladu mufti.
To anan kaga sai ya ratayu ga wa mufti. Shi kuma mufti shine wancan wanda muka bayani faɗa su, dole ya zama mujtahidi ne shi. Shi wanda aka takalidin sa, yani ya bada fatawa ba a tambaye shi, to dole ya zama mujtahidi ne. In ya bada fatawa a amsa, yani ido rufe, ido rufe, ta yadda baka da halin ɗaukar ta wani wanda ba shi ba, tunda ka yarda da amanar shi da istinbadin shi sauran abubuwa na shi. Kuna fahimta? Sabanin wanda ba shi ba, kana iya ka samu ta fatawa da ta fita shi ka karɓa, duk da yake wannan akwai karaha a ciki, ka buga nan, ka buga nan, akwai matsala irin wannan. Na'am.
Ce walaysa fil muallimi an yataqallada.
Lil alim ko? Al muallim ne ko alim?
Mu'alin kai.
Walaysa lil alim an yataqallada.
An yataqallada. Wa yataqallada. Wa yataqallada fa yaqulu qawlu dha.
Yana ganin sai kun bashi gilashi.
Lalle sai an ban gilas, ina mai gilas?
Ah, sai dai amsa maka da ko
kila. Amsa man karatun dan.
To, barakallahu fi. Ba malam Masar, ba malam Masar, malam Masar. Aiwa, ka tashi walaysa lil
Yake ina ne za tashi? بسم الله الرحمن الرحيم. وليس للعالم أن يقلد.
Walaysa lil alim an
أن يقلد.
An yuqallida kenan.
نعم، أن يقلد.
To bai dace ba malami, ya ce malami alim anan kuna yani al mujtahid shi yake nufi, al faqih al mujtahid al mutlaq, wa laysa lahu an yuqallida ghayrahu. Bai da dama ba, ba shi dama ba ya rataye ga wani. To dalili guda biyu. Dalili na farko dai, shi ai yana iya gano hukunci da kanshi ko yawwa. Da haka na biyu kuma zai mana rowa ta ithra'ul fiqhi, ta lokacin da misali suke su huɗu, sai zan mutum biyu sun lanje da sun zaman su, sai su tambaya waɗancan da sun mana rowa na samun taskan mu ta cika ta fiqhu. Kuna fahimta wannan ko? Ayyuwa, wannan haka yake, kamar a ce attajiran gari, a kowa cikin mutum 10, kowa ya fitar da zakka, amma sauran mutum tara sai su zuke su ƙi neman kuɗi da ya kamata su nema, ko kuma su ƙi fitar da zakkar da gangan. Kaga da ƙarshe sun mana rowa, sannan kuma sun ma kansu rowa. Shine amana wannan walaysa lil alimi an yuqallida. Na'am.
والتقليد قبول قول قائل بلا حاجة.
Bila hujja.
بلا حجة، نعم، بلا حجة.
Abin da Taqlid shine qabulun qawl al-qa'il bila hujjati, karɓar magana mai magana ba tare da hujja ba, yani ba tare da ya wara maka hujja ba. Ba za a hana ka tambaye shi hujja ba, amma ba tare da shi ya faɗa maka hujja ba, sai in ya ga dama ka kaɗai magana shi ka je ka ta aiki. To shi ne man faɗa zuciya mai wannan sifa shine mujtahidi mutlaq, shi kaɗai ya halatta ya wannan. Amma sauran kowa kana a tambaye shi wani mai dalili, tare da neman da niyyar neman ka karo kai ma akan wannan mai dalili. Kuna fahimta wannan? Ko kuma ma wajhu ijabatika, wace fuska, wace fuska a tambaye shi. Amma wanda ake wa wannan bila hujja shine mujtahidi mutlaqi. Na'am.
فعلى هذا قبول قول النبي صلى الله عليه وسلم يسمى تقليدا.
Yawa, to akan wannan kenan, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana an ka anshe ta, tunda ba a tambaye shi hujja shi ko, to kenan shi ma taqlidi ne akan wannan.
Fuska. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, to kenan ana karɓar maganar sa, shi kenan ya zama kenan shi ma takalidi ne, an takalidan sa. Kuma lalle a wannan fuska nahnu muqallidun ko lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ido rufe in ji wasu, ido rufe kuma ido buɗe kuma. Eh, ana fahimta wannan ko? Yani to kenan anan ana iya samun wasu abubuwa wanda ke sun saba ma talili, babu ta sun saba ma hankali, sai da sun saba ma talili. Yani iyaka mun tayi kawai ba za mu gano fuskar me yasa an ce mai kaza ba. Mun sha baka misalin sallah magariba raka'a uku, me yasa bata zama biyu ba? Me yasa bata zama huɗu ba? Ko asuba me yasa ba yin ta huɗu? Kuna fahimta wannan ko? To akwai ire-iren wannan abubuwa kawai, wasu abubuwa da mun ga ana yi, to kaga kenan kaga nan nahnu muqallidun kenan kai tsaye ido rufe. Na'am.
Wa minhum man qala at-taqlidu qabulu qawli al-qa'ili wa anta la tadri min ayna qalahu.
Eh, wasu kuma sun ce abinda taqlidi shine karɓar maganar mai magana. An fahimci wannan ko? Ba tare da kai ka san ina dogara ba. Na ɗazu cewa bambancin ɗazu nan yanzu shi na ɗazu cewa ba tare da ya faɗa maka hujja ba. Yanzu kuma cewa ba tare da kai ka san ina dogara ba. Kusan wani ikhtilafi ne na tanawwu. Ana fahimta? Ala kulli halin da kowanne cikin su bai faɗa maka ba. Tunda inda ya faɗa maka yanzu ka san inda ya dogara. Na'am.
Fa in qulna inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu bil qiyas fa yajuzu an yusamma qabula qawlihi taqlidan.
To wannan nan wata matsala sai lafiya ya kawo ta qiyasi. Shin kamar da muke qiyasi yanzu, kamar da karnin da ya gabata suka qiyasi, kamar da karnin sa abin tabi'a suka qiyasi, duk mun sani wannan ko? Da kuma karnin atba tabi'in da kuma karni na sahabbai suna qiyasi. Shin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da shi ana masa wahayi, akwai lokacin da yake yin qiyasi? Qiyas ya zama kila wata matsala ta zo gare shi sabuwa haka, amma dai Ubangiji subhanahu wataala bai sauko da wahayi ba, ga matsala na tsananin buƙata, shin ya halatta gare ya qiyasi? Tunda mai qiyasi ai shine mujtahidi. Kuna fahimta? To eh, an ce ya halatta ya qiyasi, to kenan ya halatta a ce mu muqallidina ne gare shi. Amma ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya qiyasi, to wurin da yake qiyasi yan kaɗan ne, ba su da yawa. An gane? Saboda kamar da muka ambata baya, ai shi wazifarsa kawai shine a ta masa wahayi yana isa da sako. Kuma wasu kisas za su bayyana wace kamar bai kiyasi. Kisar waccan wadda an kai zihari da ita, ya sunanta? Allati Khawla, aiwa, Khawlatu bintu Tha'laba, wadda allati ne tujadiluka, yani ya faɗi ta faɗi. Kun ji yancin mata ko da Allah ta'ala ya ba mata, tujadiluka fi zawjiha, har take cewa in damamtuhum ilayya ja'u, ko wa in damamtuhum ilayhi ba'u. Kaji abin da ya faru fa, dan zamanin jahiliya an ka zihari shi gina aure ya yanke, babu komai. To ga aya kuma in wani riƙe su za su ji yunwa dan ba mai neman su abinci, in kuma nake su sangare su tozarta dan ba mai renon su. To kaga nan bai mata kiyasi ba ko har sai Ubangiji subhanahu wataala ya sauko da aya. Abin da kawai mata shine istishab da muka ambata jiya, istishabul hal. Abin da aka sani hali can da sake uku ne, ko mu ce sake ne batti dai. Kana fahimta wannan ko? To akwai ire-iren su da yawa. Sai daga Ubangiji subhanahu wataala sai su kwadda abin nan. To ala kulli halin masala ce wannan la zalat khilafiyatan dangane da yana kiyasi ko bai kiyasi. Na'am.
Al-ijtihad.
Al-ijtihad, na'am.
Wa amma al-ijtihad.
Amma shi ijtihadi
fa huwa bazlu al-wus'i fi bulughi al-ghardi.
Shine abin nan bazlul wus'i, wato zuba iya kokarinka, shine bazlul wus'i, zuba iya kokarinka fi bulugul gardi, a wajen kai ga abin da kake so, gard manufa, ka iya kayinka musamman cikin hukunci na shari'a. Da ka ji bazlul wus'i abu ne ba na wasa ba, yana buƙatar abubuwa da yawa. Na'am.
Fal mujtahidu.
Shi mujtahidi
in kana kamil al-alati.
Aiwa, in ya kasance mai cikakken kayan aikin nan muka ambato jiya, ba kuma ce ko? Aiwa, Imam Suyuti yana sa ran cikin Al-muhadarat, wani littafi mai suna al-muhadarat, ya ambaci sharuɗan mujtahidi, shi kamar ma ya wuce wuri gaskiya, dan ya kai ya ambace su kusan 30. Amma dai wasu kasa sun dunkule su, sun mai da su 10, wasu ma ba su ma kai su 10 ba. Da wasu sharuɗa ne amma irin bulug, irin wani wasu sun sa da hurriya ciki, wasu sun sa kuma wasu dai sharuɗa ne wanda kusan da mujtahidi wanda ba mujtahidi ba duka yau da akwai al-islam. To kaga musulunci shi ba sharuɗin ijtihadi ba ne kawai, sharuɗin abubuwa ne da yawa. Ana fahimta wannan ko? To wasu sun ga ciccire su, sun ka shuruɗa khassa kawai. To kasance da in ya kasance mai sharuɗa abin da mai kayan aiki cikakki. Na'am.
نعم، في الاجتهاد، إن كان كامل الآلة في الاجتهاد، فإن اجتهد في الفروع فأصاب فله أجران.
Idan ya ijtihadi cikin furu', ku ji wannan kalma taqayyidi ce, furu'. Furu', an gane? Na'am. In ya ijtihadi cikin furu'i fa asaba ko? Sai zan kuma an yi sa'a ya dace. Da ijtihadi cikin furu'i, da kai magana ijtihadi, mas'ala ce wadda ta zo ba ta nasi karara. An fahimci wannan ko? Ijtihadi kala biyu ne: akwai ijtihadi na samar da hukunci ga nazila, akwai ijtihadi a wajen tawjihul hukm fi dalil. Ga dalili ya zo amma ya zo da mujmalan, yana taju ila taqayyid. Kuna ganewa? Sai ya zan kuma kaga akwai buƙatar ijtihadi wajen taqayyidin nan. Ko ya zo am yana buƙatar taksis, sai a yi saɓani wajen taksisin nan. Ko kuma ya zo mujmal, ana buƙatar kila ayi tabayin ɗinsa. Kuna fahimta? To da wancan kala na tafsir nusus da wannan kala na samar da hukunci ga matsala nazila sabuwa, duk kowannen su idan mujtahidin can mai kayan aiki kammalalli ya yi ijtihadi fa asaba, kuma ya zama ya dace. Inda za mu gane wannan isaba shine a wajen Allah fa. An gane? Domin sai dai mu ce wani ya dace a ganin fuska alama, amma hakikanin sanin wanda ya dace cewa wani mujtahidi ya dace shine Allah subhanahu wataala. To sai an ka sa a wajen Allah subhanahu wataala ya dace da fa asaba falahu Ajrani, yana da lada biyu.
أجران.
Falahu ajrani, lada biyu gare ga ladar wahalar da ya sha wajen neman hukunci, ga kuma ladar dacewar da wajen Allah subhanahu wataala. In kana kamil al'ala. Ku auna wannan ga likita consultant wanda ya zo ya yi ma mara lafiya fiɗa. Jami'ar da ya je ya karatu jami'a ce mu'tarafa alamiyan, ta cika dukkan requirement da ake buƙata. Kuma ya yi karatu, sun ba shi shahada cewa wane yanzu mun yadda kai likita ne. Ya zo ya housemanship, ya zo ya kaza, ya kaza, ya kaza, kaza, duka an yadda. An ka ba shi duk shaida. Ya zo wajen fitar da, wajen gudanar da wannan tiyata, ai ijtihadi ne tiyata ko ijtihadi ne kake yi wajen ganin cewa ciwon da a ciki an cirke shi, ko kuma wasu abubuwa da sun ka gwamce ciki an daidaita su, abin da ya kamata shi haka. Kai wannan aiki, an ka yi rubuce-rubuce, an ka sa hannu, sai mara lafiya ya warke. Lada biyu, lada biyu kenan. Ga ladar aikin da kai, ga ladar kuma wancan ya waraka. So da yawa hadda kuci suna kama likitoci, sai ga ba kawai ya kama mutum likita a wannan buhun gero ko wake ko abin da ya kama da shi. Eh, ya yaba aikin da yi. To kaga likita da lada biyu yanzu, lada aikin ne da wahala da yayi, ga kuma abin nan ya warke. Kuna fahimta wannan ko? Aiwa. Wani lokaci kuma mutum ya samu tukuici, ayan tukuici da yawa. Mujtahid yana iya samun lada biyu da tukuici, ya samu mutuntawa ga al'ummarsa, mutuntawa ga al'ummarsa, da yana samun masa mafita in sun shiga cikin akaba. Don duk sadda an ka samar da matsala, an samu mata hukunci, to in hukuncin na ya karɓi ga Allah subhanahu wataala, to za a ga asar fa, alama abin, za a ga alama abin ga tahi al'umma. To wannan, to an samu tahi abin ko, to ƙarshe kuma za a mutunta kai kuma. Kwanan bayan ba mace ba, na share na wani likita wanda mun karatu makaranta guda secondary tare da shi nan, ina ganin Urut yayiwa, Aminu Abdulrahman. Mun yi sada tare da shi, mun yi sada tare da shi can Gusau, kuma mun yi College of Islamic Science tare da shi nan Gusau, ta Ali Gusau. Ya zo shi ana shi na ɗaya a wannan shekara, an ba shi award na emergency. Ka kusan department ne wanda ana buƙatar masu natsuwa wajen.
To kaga lada biyu kenan, da mi da tukuici. To in ya dace kenan lada biyu gare kenan. Na'am.
وإن اجتهد فيها وأخطأ فله أجر واحد.
Amma in yayi ijtihadi cikin sai kuskure, yana lada guda, lada ƙoƙarin da yayi. Kaga kuma ana maka akwai ishara cewa kuskuren da yayi a wajen Allah subhanahu wataala ya yi mai, ko ba haka ba? To nafsu shay ka ɗauko ka kwafo wannan ka kawo ga likita, shi ma ya zo duk abin da ke buƙata ya yi, amma zo wurin an samu kuskure sai mara lafiya sai ya mutu. Kaga ko daga kasa ba ta daure shi, matuƙar dai duk abin da ake buƙata ya yi ya kan shi, amma bai samu ya saboda mara lafiyan nan ba, ba za a daure shi ba. Ko da ku an ce sai zo an yi bincike dai an kai an gane cewa duk abin da ya kamata ya yi shikenan. Kuna fahimta wannan ko? To abubuwan haɗe suke da ita shari'a mun da hankali take. To duk kuma duk wasu dokoki na duniya, ko da mutum bai ce na Allah ne ba, inda ya yi su daidai da daidaitaccen hankali, to na Allah yi. Kuna fahimta wannan ko? Na Allah ne ya yi. To shari'a mu tare take da hankali. Eh, mu musulmi mun tsakar dai mun ka to mun ka wannan za mu gane eh lalle kiyasi ne an ka ta yi da dokokin Allah subhanahu wataala. Na'am.
ومنهم من قال كل مجتهد في الفروع مصيب.
Daga cikin su To wasu sun ce dukkanin mujtahidi a cikin furu' musib, yani duk wanda ya ijtihadi cikin furu' ibadat to ya dace, tunda mun ba mu sani ba ko, amma dai ya iya kayin shi, da haka ya dace. Na'am, sai gaba.
ولا يجوز أن يقال كل مجتهد في الأصول الكلامية مصيب.
Kaga mun ta magana kan furu furu furu, amma akwai ijtihadi cikin usul kalamiyya, an gane can kan ba za mu ce kullu mujtahidin musibin ba, la, musibin wahid. Shine alhaqu la yata'addad, gaskiya guda ce. Can yake magana cikin usul kalamiyya, yani al'amarin aqida. Allah nawa ne? Eh, ɗaya ne. Ga wasu sun ce thalith salasa, ijtihadi sun kai, sun yi ijtihadi ne sun ce thalith salasa, Allah uku ne, haka sun kace. To kaga da yake na usul kalamiyya ne, su batattu ne, ba wani magana sun ijtihadi sun dace, la. Amma ce wannan ko? Ayyuwa. Haka ma wasu na ganin cewa Allah bai da sifofi. La, Allah na sifofin da Qur'ani ya tabbatar. Wasu na tawilin, wasu sun ce Allah bai gani, da an ce ana gani to mu muna gani. La, Allah yana gani, amma ganin da ya ratayu da kamalarsa da cikarsa. Kuna fahimta wannan ko? To ba a nan layin ba a shiga. Gaskiya guda ce can. Na'am.
لأن ذلك يؤدي إلى تصويب أهل الضلالة من النصارى والمجوس والكفار والملحدين.
Domin wannan zai kai ga kace kenan su ma kenan batattu sun dace, irin su nasara da suka yi magana kan salisu salasa, su ne ko sun kace Isa Allah ne, Maryam Allah, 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 da kuma Yahudawa su ma ta saki sun ce Uzairu min Allah. Kun gani? Haka nan ma da majusawa masu ganin cewa akwai wani Allah banda na sama, shine wuta, sun suna bauta ma wuta. Dan kuma wal mulhidin, mulhid shine wanda yana ganin babu Allah ma gaba ɗaya, shine ilhad. Ilhad shine kafirce ma Allah duka da sifofi kace babu shi. Na'am.
ودليل من قال ليس كل مجتهد في الفروع مصيبا قوله صلى الله عليه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد.
Na'am. Na'am. Da farko.
ووجه الدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم خطأ المجتهد تارة وصوبه أخرى.
Me ka fara da shi?
ودليل من قال ليس كل مجتهد في الفروع.
Annal mujtahida Aiwa, dalilin wanda yace babba ko wani mujtahidi bane an musib, yani al musib wahid kenan, shine fadarsa da yace idza ijtahada al hakim ya kawo.
قوله من قال
Idza ijtahada al
وأصاب، من اجتهد وأصاب.
Aiwa, idan ya ijtihadi ya zama ya dace, falahu ajrani. In kuma ijtihadi zan bai dace ba, falahu ajrun wahid.
Kuna fahimta wannan ko?
Na'am.
Aiwa, to kaga wannan shi ya nuna kamar da ya ce faqata, sai ya zama wani ya ce ya dace, wani kuma ya ce ya yi kuskure. Ka gani, faqata misali mujtahidan, sai kuskurantar da wani. Shi nuna kenan me yin daidai guda ne kenan, tun daga wani an ce ya yi kuskure, to kenan al-musibu wahid. An fahimci wannan ko?
Na'am.
Sai dai zanga na kallon ka wanga ya rasa, wanga bai dace ba, amma kai ka mujtahidi, kai ba mujtahidi ko muqallidi kake, bai kamata ba a ce Ahnaf sun ce kaza, Malikiya sun ce kaza, ka ɗauka kowane sa daidai ga matsala guda. La, kai ma ka yi bincike, zurfin bincike, ko da ta tambaye ko amintattun ka ne cikin malamanka, domin a ja maka da matsala guda. Kun fahimci wannan ko? Wannan shine wannan hadisin nan Bukhari ya rawaito shi da lafazin idza ijtahada al-hakim. Ana fahimta wannan ko? Na'am. Ka tuke.
Sai ce wajhu dalilu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam al-mujtahida taratan.
Wajen dalili, fuskar dalilin a wannan hadisin shine ai wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama khatta al-mujtahid ko? Ya kuskurantar da mujtahidi, wani lokaci kuma ya daidaitar da shi, ya ce ya daidai.
Na'am.
An zo ƙarshe?
Ya zo ƙarshe.
To wannan, na'am.
Amma ba kowane ijtihadi ne mutum zai samu lada biyu ko lada guda?
Eh, kowane inda cikin furu' ne, yani an ce furu' yani fiqhu, ahkam fiqhiyya wanda ba su nasi. Kana fahimta? Tun nan da yake ijtihadi, amma wanda nasi shikenan, kuma ba a yi jima'i kansu ba. Da ya jama'a matsala yanka yi jima'i kanta ba a ɗauko ta sabuwa kuma a ce a ƙara darasa ta, ba a yi.
Wannan abin da sai tambayar Saboda sun karatu ka ce wani sun ce ana kuma suna ijtihadi.
Da kyau. Eh, amma nasu na ɓata ne. Shi muka toga ce mun ce banda usul kalamiya, ba a ijtihadi cikin usul kalamiya. Ai magana ne magana da ko ana ijtihadi ne cikin furu', amma ba a ijtihadi cikin usul kalamiyya. Usul kalamiyya ne aqida. Nan ya kawo daga lafazin su, yaren su na mantiki. An gane da kai an ce ilmul kalam am ilmul aqida, ka riƙe wannan. Me yasa? Limadha summiya ilmul kalam? Likathrati al-kalam fihi. Dan wancan lokaci ina sanan zuwa karni na biyu ne manganu sun yawa cikin harkar abin nan, musamman shigowar baki cikin addini. Rumawa sun musulunta, mutanen Farisa wasu sun musulunta. To kasancewa su masu ilimi ne na harkar falsafa, sai za suka zo duk abin nan filosofa ɗin kakon zakyau ya da wasu abubuwa na tunani, an gane, musamman tasirin tosu da falsafar Aristo da kuma Aflatun da sauransu da sauransu. To sai zan abin ya yi tun da magana cika ake yi, sai za abin yana musu kama da harkar kuma gaibiyat. Ana fahimta wannan ko? Sai suna ƙoƙarin haɗa su haka. To sai magana sun ga yawa, masu difa'i Larabawa da masu kama da su, wanda suke su dama ummiyu ne, ba su da ilimi ko, sai abin sun ka sani yanzu na wahayi, suna ƙoƙarin difa'i kan aqida, su kuma suna ƙoƙarin shigowa suna tashabbuhinta. Ta ɓangaren su ne an samu wannan tashabbub na firaq abin nan dalla, irin su Mu'tazila, irin su Murji'a, irin su Jahmiyya da sauransu da sauransu. To shi an kira suna ilmul kalam a wannan karnin. In kai an ce ilmul kalam, da shi yake wannan magana. To ba a shahadi ciki ne. Da haka waɗancan firqa guda ita ce najiya, firqatun najiya, ita ce firqa Ahlus Sunnah wal Jama'a. Ku kiyaye wannan. An fahimci wannan ko? To me yasa usulul fiqh wani lokaci kaga yakan samu ilmul kalam shi ma a cikin haka nan da can? Shi ma kasance saboda ilimi ne na lissafi, ilimi ne na kamar statistic kuma ihsaiyat, shi yasa. Amma zaman shi cikin ba illa gare san da kai fiqh kake wa hidima, ba aqida bace. Ai duka tunda muka ba mu shiga, ba mu kuɗa cikin harkar aqida, kusan guda ce ita, ba ta buƙatar wani ta'addudi. Ana fahimta wannan ko? Wata mas'ala mai muhimmanci wanda sun rufe da ita shine mas'ala ta takalidi. Ne wata mazhaba ta ce wannan mazhaba ta ce saboda sauƙin gudanar da ƙawanin dokoki na ƙasarta, ko ta ɗauki mazhabi guda amma ta rarraba su a wajen harkar Tafiyar da gwamnati ina bin dokokin Abu Hanifa. A wajen misali kasuwanci ina bin mazhabin kaza da sauransu da sauransu. Ana fahimta wannan ko? Ayyuwa. Amma in ta lizanta mutanen ƙasar ta su bi, to mafi alkhairi ga mutanen ƙasar ta shine su bi din in ta tilasta musu, saboda rashin bin yana kawo karo, cin karo. Amma in ba haka ba, idan mutum ɗalibin ilimi ne, ɗalibin ilimi ba laifi ba ne don ya yi tamazhubi da wata mazhaba mu'ayyana, ko kuma yana karabkiya da sharaɗi kamar a mutum in yana neman ilimi. Domin wannan malikiya ma ai ba hana son kai ba. Alamu su hana ba shine a cikin Izziya ma an faɗi a cikin Ashmawi cewa ba Shafi'i ya halatta bi ba maliki sallah, ko haka ma aksi. Amma ni kai kada za a yi sallah dole ya zan abin da kake cikin sallar ka ya zama ka san me kake yi. In kabla ta kama ka san ya za ka yi, in ba ta kama ka san ya za a yi bisa wannan mazhabin da kake magana akan shi. Da haka mu daina ta'assubi kan cewa dole dole sai an bi mazhaba kaza, ko kuma wanda bai ba kuma muna jefa shi da wasu kalamai kala kala daban-daban. Amma shi wannan ko mafi alkhairi gare mu shine mu tashi din mu yi karatu. In ta dan muna karatu gwargwadon zurfin karatun ka za a ma waye gari kai ka je ko mazhaba. Ya da ka zurfin karatun ka ka kirkiro taka. Kuna ganin Ibn Hazm har yanzu babu wanda ya sai Ibn Hazm ba bai daidai ba ko? Amma ai farko ai ba maliki ne, tare da cewa bai cikin mazahib na salaf na farko, bai ciki, tunda duka duka ana ganin karni na shidda ne ko na bakwai ma ta tashi mazhabar ta karatun mu ba mu kuma ikon dagewa wajen samun sa ilimi na shari'a. Kurakuran da muka gabatar cikin wannan littafi tun daga farko har zuwa yanzu, Allah ta'ala ya yahe mana da da kuma muka ciki, Allah ta'ala ya sanya muna albarka. Za a ba mutane hutun karatun wannan sati, babu karatu ranar Asabar da Lahadi. Za mu dura dai mako mai tafowa insha Allah. Allah waɗanda suka wanda yanzu ne sun ka taho, ina nufin wanga karon, suna iya bani sunayensu sai a sa cikin shahada. Na risa sunan Dr. Muhammad Usman da Mukhtar Shehu wanda hankali da ya kawo gare su. Da su ne? Duk ƙari ne? A na'am. Shi kenan. Yana ga sai a yi break ko? In Allah ya sa bakin mu sun iso kayan break. In kuma sai so ba bayan break sai mu yi khatama sai mu tashi insha.